Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. Abin mamaki da al'ajabi, doctor ya tsaya yana kallo, ganin har lokacin bacci bai ɗauke shi ba. Sai kansa ya kulle, ya rasa abin da zai bashi kuma nan gaba, domin allurar da ya yi masa ba ta sakan 5 a jikin mutum take saka shi bacci. Hafiz da yake tsaye ya lura da yanayin doctor, hakan ya sa ya karasa wajen fridge. Da sauri ya ɗauko ruwa ya bawa mama ya ce, "Mama, ki yi masa tofi ya sha, zai fi samun sauƙi." Ba musu ta karɓa ta fara tofa masa duk ayar da ta zo bakinta, kafin ta bashi ya sha, ta shafa masa ragowar a fuskarsa. Komawa gefe doctor yayi yana kallon ikon Allah, har lokacin bacci bai ɗauke Asad ba, kuma kansa bai daina ciwo ba. "Hafiz, kama shi mu kai shi ɗaki ya kwanta," Aliyu ya faɗa yana kallon Hafiz. Tare suka ɗaga shi, aka kai shi kan gado ya kwantar, har lokacin hannunsa na dafe da kansa, idanunsa kuma a buɗe. Mama na zaune a gefensa, hannunta guda ɗaya riƙe da nasa, tana tofa masa addu'a a hankali. Sun kwashe sama da mintuna 40 a wajen kafin bacci ya ɗauke shi. Ajiyar zuciya mama ta yi ganin yayi bacci, ta kalle su da suke tsaye har lokacin bata ce komai ba. Ta miƙe aka ja masa ƙofar aka fita, ta kalli doctor, hakan ya saka shi cewa, "Ga magani na koma na ɗauko masa, idan ya farka sai ya sha. Na yi mamakin ciwon nan nasa, ban taɓa karo da ciwon kai irin wannan ba gaskiya," ya faɗa yana ajiye maganin akan tebur. Bata ce komai ba ta fita da sauri, ta dinga kiran masu tsaron wajen suka ƙaraso a guje, suka zube, ta kalle su ta ce, "Daga yau ban amince a sake barin kowa ya shigo wajen nan ba, ko waye ko wace ce ban amince ba. In kuma aka saba abin da na faɗa." Bata ƙarasa ba ta girgiza yatsanta guda kafin ta bar wajen da sauri. Tana shiga ɓangaren ta, ɗakin da Haidar yake ta shiga, yana kwance inda yake. Ta fita ta koma ɗakin ta, waya ta ɗauka hannu na rawa ta zauna, jikinta duk yayi sanyi, ta nemi lambar mahaifinta ta kira shi. Yanke kiran aka yi, hakan ya bata tabbacin zai kira ta kenan. Bata aje wayar ba kuwa kiran ya shigo. Da sallama ta ɗauka, muryar ta na rawa sosai kafin ta ce, "Barka da dare Abbi." Jin maganar ta haka ya saka ya ce, "Ban saba jin rauni a muryar Rabi'atu ba, me ya haifar da hakan?" Kuka ta fara yi mara sauti kafin ta ce, "Abi, suna nema su kashe min Haidar da Asad. Haidar na kwance har yanzu baya motsawa, ga Asad can na baro wajensa kansa na ciwo, da kira ka samu yayi bacci, ban san me suke nema a wajen su ba. So suke kawai su ga bayan su." Abi ya murmusa ya ce, "Babban kuskuren mijinki da ya furta zai sauka daga kan karagarsa ya bawa Asad, wannan shine kuskure babba da ya tafka. A yanzu zaki yi mamakin adadin waɗanda suke harin rayuwar Asad saboda son mulki. Mulki yana sakawa mutane su yi komai a kansa. Mulki yana sakawa idan mutane ya rufe, su ga in ba su samu abin da suke so ba, za su iya ganin bayan kowa. Ba za su bari ki ji daɗi ba, sai kin dage da addu'a sosai, domin ita ce maganin kowanne mugu. Ki yi haƙuri, ki bar lamarin a hannun Ubangiji. Ni ma kuma ina taya ki da addu'a, ba ma ke kaɗai ba, duka ƴan uwanki. Allah ya ja da ran mahaifina, lamarin nasu ne yayi yawa, na rasa inda zan saka kaina. Zama uwa ga sarki ai ba abu ba ne mai sauƙi Rabi'a. Duk inda kike tunanin wahalarsa ya wuce nan, sai kin jure dole, ki ci gaba da addu'a kawai. Ban amince ki yi sharka ba, Allah kawai zaki roƙa, zai yi miki maganin komai. Zan ba da saƙo a kawo miki, ku yi amfani da maganin dukkaninku. An gode takawa, Allah ya ja kwana ya ƙara tsarewa, Allah ya rufe asiri." Ta faɗa da girmamawa kafin su yi sallama ya katse kiran, ta sauke numfashi. Ko babu komai hankalinta ya kwanta da kalaman mahaifinta masu sanya ta nutsuwa. A ɓangaren sanarwa kuwa ta ce, "Umma, kafa ta ciwo take min," ta faɗa tana hawaye mai zafi tana cije bakinta. Umma hankalinta duka ya tashi, ta kunna ƙaramar fitilar hannunta ta ce, "Sannu Rauda, ki yi haƙuri, ki yi ta yi wa ƙafar nan addu'a, za ta daina insha Allah." Kai take juyawa kawai, sosai ƙafar take ciwo domin rashin shan maganin da bata yi ba ne ya jawo hakan. "Gashi kin cillar da katin maganin, balle na fita na je wajen mai kemis ɗin nan na baya na ji ko za a samu wasu daga ciki na karɓo miki. Kwalayen makin watsar, balle na je da su." Ita dai bata ce komai ba, sai juya kanta take yi kawai, hankalin Umma ya ki kwanciya. Addu'a ta dinga yi mata a kafar, haka suka raba dare, sai gabanin 2 na dare sannan bacci ya ɗauki Rauda, sai lokacin ne Umma ta samu ita ma ta rintsa. Da asuba Umma ta so makara, Allah ya taimake ta ta tashi, bayan ta idar da sallah baba ya shigo.
Take ta shiga ɗakinsa ta ce, "Malam, dama magana na zo mi." Ya ce, "To ina jinki." "Akan kafar Rauda ne, jiya kusan kwana muka yi babu bacci, tana ta kuka, tana yi mata ciwo, domin rashin shan maganin da ba ta yi kwana 2 ne ya jawo. Shi ne na ce za mu shiga gidan rediyo ko mu je gidan sarki, tunda yana taimakawa mu nemi taimakon kuɗin magani." Baba ya ce, "Gwara ma gidan sarkin, yana taimakawa sosai da zaran maganar ta je gabansa. Gidan rediyo kuwa sai a yi ta yaɗawa amma ka ji shiru wani lokacin. Zan tambaya an jima, na ji yana gari sai a je insha Allah, na san zai taimaka." "Allah ya sa," Umma ta farta jikinta a sanyaye ta juya ta fita. Baba yana ganin ta fita ya ƙarasa wajen ajiyar kuɗinsa cikin wata tsohuwar riga duk ta yage, ba za ka taɓa ɗauka akwai kuɗi a cikinta ba. Ya fiddo da kuɗin yana kalla, murmushi yayi ya ce, "Da zan iya da na siya miki maganin, amma ba zan iya cire kuɗi masu yawa akan magani kawai ba wallahi. Gwara a fita a nemi taimakon, shi ma riba ce." Ya faɗa yana tattare kuɗin ya mayar da su ma'ajiyarsu ya fito daga ɗakin. Ko da gari yayi haske Rauda ta tashi babu laifi ta ji daɗin ƙafar tata, ta yi wanka ta karya, tana zaune akan farar kujerar da take zama. Sallama aka yi, wai ana sallama da Rauda a waje. Yaro ƙarami ya faɗa daga sauran gidan. Umma ta ɗago labule ta fito tana faɗin, "Sallama da Rauda kuma, in ji waye?" "In ji Bala mai famasi." Ya ba ta amsa yana kallon Umma. Umma ta ce, "To je ka ce ga ta nan." Yaron ya juya ya fita. Rauda ta kalli Umma ta ce, "Umma, na je na yi masa me kuma?" "Je ki Rauda, ba mu sani ba ko haƙura yayi ya kawo miki magunguna. Ni dai Umma ba zan je ba, babu cin fuskar da bai yi min ba a jiya. To ni bari na je." Umma ta faɗa da niyyar juyawa ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi. Miƙewa Rauda ta yi ta ce, "Zan je." Ta faɗa tana ɗaukar sandunanta tana tafiya a hankali har ta fita sauran gidan ta tarar da shi a tsaye da leda a hannunsa. Yana ganin ta yi murmushi ya ce, "Rauda sannu, ya ƙarfin jikin naki?" "Da sauƙi, lafiya kake nema na?" "Lafiya ƙalau, magani na kawo miki. Na zo na shaida miki kuma duk bashin da yake kanki an biya, an kuma siya miki maganin da zaki sha har ki warke. Don haka daga wannan ya ƙare a zo a karɓa a wajena." Kallonsa take yi tana kallon maganin da yake miƙo mata a leda kafin ta ce, "An siya min kuma an biya min bashi, wane ne wannan ya siya har ya biya min bashi?" Bala ya gyara tsayuwa ya ce, "To, wanda ya siya ɗin aiko min aka yi, ba shine ya zo da kansa ba, amma dai an siya miki." "Waye wannan wanda zai siya min magani?" Ta faɗa a bayyane fuskar ta ɗauke da zallar mamaki. A sanyaye ta shiga gida hannunta riƙe da leda ta zauna a inda ta saba zama. Umma ta kalle ta tace, "Lafiya yake neman ki?" Ledar hannunta ta nuna mata kana ta ce, "Wai cewa yayi na yi haƙuri da abin da ya faru jiya, ga maganin nan wani ya siya min kuma ya biya bashin, ya kuma ba da kuɗin wanda zan karɓa nan gaba." Da mamaki Umma ta riƙe baki ta ce, "Ikon Allah, wane ne kuma ya biya?" "Ban sani ba Umma, na tambaye shi ya ce shi ma turo wani aka yi, amma wanda ya siya ɗin bai zo da kansa ba. Wani ɗan albarka ne da wannan aikin. Ni ma kaina ya ƙulle Umma." Umma ta numfasa kafin ta ce, "To wa ma zai miki haka in ba Anas ba? Shi kaɗai ne saurayin da yake zuwa wajenki yanzu, shi ne zai shiga lamarinki. Jikina yana bani shi ne ya siya miki." Rauda ta ce, "Amma kuma Umma Anas baya garin nan. Tun ranar da muka haɗu haɗuwar ƙarshe ya ce wa baba zai yi tafiya, ban kuma ganin sa ba, bai ma san halin da nake ciki ba a yanzu." Umma ta ce, "Ke kamar ba 'yar zamani ba Rauda, kin manta yanzu waya tana isar da kowane irin saƙo kuma duk inda kake a duniya?" "Haka ne Umma, amma ina tantama gaskiya." "To idan ba shi ba wane ne Rauda? Babu kowa," ta faɗa a sanyaye. Umma ta ce, "To kin gani, amma Allah ya yi masa albarka ya raba shi da iyayensa lafiya." Rauda ta murmusa har cikin zuciyarta take jin farin ciki ta ce, "Amin Umma. Karon farko kenan a rayuwata da na ji ya burge ni." Ta faɗa farin ciki na shiga zuciyarta sosai. Umma ta ce, "Kin ga bara na kawo miki ruwa ki sha maganin nan, jiya kin sha wahala." Ta faɗa tana miƙewa ta kawo mata ruwa a kofi ta sha maganin, ta shafa na shafawa ta ajiye ragowar. Inna da take ɗaki ta ji komai ta fito fuskar ta ba yabo ba fallasa ta wuce su bata ce komai ba. Dama Umma ta san ba za ta ce ba, dan idan magana ce akan Anas ƙarara za ta nuna miki tana baƙin ciki da ba Rahama yake so ba. Baba ne ya shigo a gigice, fuskarsa tab da fara'ar da bas taɓa ganin irin ta ba yana faɗin, "Mutanen gidan nan kuna ina, ku zo ku ji abin arziki da farin ciki." Ya faɗa yana shigowa yana kallon su.
Umma ta ce, "Malam, lafiya? Bari ke dai, ai babarki ta iya haihuwa da ta haifo ki na aura kika haifo min Rauda. Bawan Allah, shigo mana," ya faɗa yana kallon ƙofa. Mutumin ya shigo sanye da ƙananan kaya, hannunsa riƙe da leda, ya durƙusa har ƙasa. Ya gaishe su kafin ya ce, "An turo ni ne akan na kawo baba keke napep guda biyu, sannan an ce na bawa mahaifiyar Rauda wannan kuɗin." Yana ɗauko kuɗin daga leda, da hanzari baba ya kai wa kuɗin cafka. Mutumin ya hana shi, ya kalle shi ya ce, "Ita aka ce na bawa baba hannu da hannu." Yaƙe baba ya ce, "Dama zan miƙa mata ne." Mutumin ya ƙarasa wajen Umma, ya ajiye kuɗin a gabanta ya ce, "Sannan ya ce a gaida wacce ba ta da lafiya, shi ma baya jin daɗi ne, da zarar ya samu lafiya zai baro inda yake ya zo insha Allah. Gashi ya ce a bata." Ya faɗa yana sake ɗauko kuɗi a rufe a takarda ya sake ajiye wa Umma. "Sannan akwai kayan abinci da ya ce a taho da su, ga su can za a shigo da su yanzu." Umma da ta saki baki tana kallon mutumin ta ce, "Bawan Allah, wane ne ya turo ka da waɗannan abubuwan haka?" Kafin ya yi magana baba ya ce, "Anas mana, da shi muka yi maganar siya min abin hawa wanda zan dinga samun kuɗi da shi, gashi kuma ya cika alƙawari." Umma ta jinjina kai tana kallon mutumin ta ce, "Amma hidimar ta yi yawa, bai kamata mu karɓi abin hannunsa ba, tunda babu wata magana mai ƙarfi tsakaninsa da Rauda, gaskiya a mayar masa." Baba ya ce, "Ai na riga da na bashi aurenta, ko ba na raye shine mijin Rauda. Tun ba yau ba na mallaka masa ita," ya faɗa haƙora a buɗe don kar ma a mayar da kuɗin. Mutumin ya murmusa zai miƙe ya ce, "Za a shigo da kayan abincin yanzu," ya faɗa yana fita. Jim kaɗan aka fara shigo da kayan abincin, babu abin da babu, hatta da yankakkun kaji da ɗanyen nama. Bayan an gama shigowa da su ya ce, "To baba, ni zan wuce." Umma ta ce, "Bawan Allah, da gaske Anas ɗin ne ya turo ka?" Zai yi magana baba ya ce, "Kina da matsala Binta, in ba shi ba wane ne zai aiko mana da wannan abin arzikin? Shi ne na faɗa miki sai faman maimaita magana kike yi." Umma ta yi ɗan jim ta ce, "Mun gode bawan Allah. Ka yi mana godiya don Allah. Ba mu da bakin gode masa sai dai mu ce Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi." Ya amsa da amin. Umma ta ce, "Tsaya bawan Allah a baka tukuici." Yayi dariya ya ce, "Haba Hajiya, ki bar shi, na gode sosai. Sannan kuma baba ya ce a faɗa maka don Allah kar ka ce zaka ja keken nan da kanka, ka bayar a dinga yi maka ana kawo maka kuɗi har gida." Baba ya ce, "Insha Allah hakan ce za ta kasance. Allah ya biya buƙatar duniya da lahira. Amin ya Allah. Sai an jiman ku," ya faɗa yana fita, baba ya bi bayansa. Rauda dai ta kasa cewa komai, bakinta a buɗe tana kallon abinci da kuma kuɗin da ke kusa da Umma. Zuciyarta na mugun bugawa da sauri da sauri. Bakinta ya mutu murus, ta rasa wace irin kalma za ta furta. Umma ta kalle ta ce, "Rauda, baki ce komai ba bayan dukkan abin nan da ya faru ta silar ki ne." Kamar kuma an mata allura a lokacin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Umma, na kasa magana ne, gaba ɗaya ban san me zan ce ba." "Haka zaki ce kuwa Rauda, domin dukkan abin da aka ba mu ta dalilin ki ne." Kafin ta yi magana baba ya shigo fuska a washe yana kallon kayan abincin yana faɗin, "Yau ko fita kasuwar ma ba zan yi ba, a dafa mana kajin nan mu ci mu karya ƙasusuwa." Umma ta kalle shi bata ce komai ba, ya kalli Rauda ya ce, "Allah ya yi miki albarka Rauda, ke fara haihuwa ce wallahi, ko cikin ‘ya'yana ke ta daban ce." Inna da ke tsaye ta ce, "Su kuma baƙaƙen haihuwar sai a zubar da su a ce ba a so." Tana faɗa ta shige ɗaki, ya bi ta da kallo, bai ce komai ba. Ya ci gaba da santin kayan abinci. Umma ta yi dariya tana girgiza kai. Jin yau wai Rauda ake cewa ko a cikin ‘ya'yansa ita ta daban ce, ita yake yi wa wannan fara'ar, har yana ce mata farar haihuwa. Allah ya yi mana arziki. Umma ta furta a bayyane tana sauke numfashi. Ya kalli Umma ya ce, "Nawa ne kuɗin da aka baki?" Yana faɗin hakan ta ɗauke takardun kuɗin da nata da na Rauda ta riƙe bata ce komai ba. Ganin hakan yasa ya ce, "Ga ɓarawo, zan sace miki kuɗi ko? Shine kika ɗauke ko?" Ita dai bata furta komai ba, ya girgiza kai kawai. Ranar Umma ke da girki. Abin da baya faruwa a gidan ranar shine ya faru. Lafiyayyar shinkafa da miyar kaji aka yi a gidan. Ko da 'yan makaranta suka dawo cikin ikon Allah kuma aka yi baƙi a yayyansu mata duk suka zo aka ci aka sha, kowa da farin ciki a zuciyarsa. Ana ta santin auren Anas da Rauda. Rauda sai ta ji alfahari a zuciyarta ganin ana ta santin abin da ta dalilin ta ya samu. Lokaci ɗaya ta ji Anas yana samun kyakkyawan gurbi a zuciyarta. A ɓangaren Asad kuwa a jingine yake da fuskar gado, idanunsa a limshe, kana kallon yanayinsa ka san ba shi da cikakkiyar lafiya. Haka zalika baya jin ƙwari a jikinsa don fuskarsa da yanayinsa ya gwada hakan. Kamar wanda aka yi wa magana ya buɗe idanuwansa yana kallon ɗakin kafin ya sauke numfashi ya kalli ƙofar da za a shigo ɗakin jin motsi. Mama ya gani ta shigo, Ya tashi zaune sosai yana kallonta, ta ƙaraso da sauri ta zauna kusa da shi, ta taɓa fatar kansa, tana kallonsa ta ce, "Asad, ya jikin naka? Tun ɗazu nake zuwa kana bacci." "Na ji sauƙi, barka da safiya mamana. Ka tabbatar lafiya lau kake?" Ta furta ba tare ta amsa gaisuwar ba. "Na ji sauƙi mamana." Ya sake faɗa yana kallonta. Fuskarsa ta riƙe tana kallonsa ta ce, "Ka rame sosai Asad. Yanayin fuskarka ya nuna min akwai abin da yake damunka bayan ciwon da kake fama da shi. Menene yake damunka?" Ya ce, "Mama, kwana biyu ta daina zuwar min cikin mafarkina. Ina so na ganta, ban san inda take ba. Ina kewarta sosai." Ya furta yana rufe idanuwansa, yana nuni da tsantsar abin da yake cikin zuciyarsa kenan. Da mamaki mai haɗe da faɗuwar gaba mama ta ce, "Wace ce take zuwa a mafarkinka har kake so ka ganta?" Buɗe ido yayi, ya ga ta kafe shi da idanuwa, sai kuma ya dawo hankalinsa, tunawa da wace ce zaune a kusa da shi, ya sauke kai ƙasa bai ce komai ba. "Magana nake maka, wace ce?" "Marigayi a Hajiya mai babban ɗaki," ya furta a hankali ba tare da ya kalle ta ba. Nan nauyar ajiyar zuciya ta yi jin abin da ya ce, sai ta murmusa ta ce, "Ka dinga yi mata addu'a, ita ce za ta amfane ta a yanzu. Ni har ka bani tsoro wallahi, na ɗauka wata ce take kutse cikin mafarkin naka." Shiru yayi bai amsa ba, gabansa na mugun faɗuwa haka kawai ba tare da ya san dalilin hakan ba. Tashi ta yi ta fita, jim kaɗan ta dawo da abincinsa. Da kanta ta zauna kusa da shi, ta haɗa masa dukkan abin da zai buƙata ta bashi ta ce, "Maza ka cinye, akwai maganin da Abi zai kawo, da shi zaka sha." Bai kiya ba, ya ci abincin daidai yanda zai iya, ya sha maganin da ta cika masa ƙaramin kofi. Kallonsa ta yi bayan ya shanye maganin ta ce, "Mahaifinka ya dawo ɗazu, in ka samu lafiya ka je ku gaisa, sannan na hana kowa shigowa ɓangaren nan, ko da Hafiz ne ko kuma Suhail, ban lamunci su zo nan ba. Idan suna son haɗuwa da kai, su je wani wajen, amma ban da gidan nan, na lura masu son ganin bayan naka suna da yawa." Kai kawai ya girgiza don ba zai kuma iya ce mata komai ba. Fita ta yi daga ɗakin, ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗauki ruwa ya sha. "Rauda," abin da ya ji bakinsa ya furta kenan ba tare da ya shirya ba. Ya rintse idanuwansa yana hango idanunta da goshinta, ya buɗe ido yana cije bakinsa, ya ji kamar ya tsinke kansa da mari, yanda yake jin begen zuciya da faɗuwar gaba, abin har tsoro yake bashi. Ya kalli gefen ƙirjinsa, ya ga yana ɗagawa a hankali. Tashi ya yi tsaye yana dafe da kansa. Ya kalli agogo inda ya nuna masa ƙarfe 4 ne na yammaci, ya sauke numfashi a karo na babu adadi ya shiga banɗaki. Bai jima sosai ba ya fito ya shirya cikin manyan kaya kamar ko da yaushe. Ya yi kyau sosai duk da ya rame, amma kyawunsa bai ɓuya ba. Ƙofa aka buɗe aka shigo, bai kalli wanda ya shigo ɗin ba don ya san ba zai wuce jininsa Aliyu ba. Shi kaɗai ne zai shigo babu izininsa. "Ya jikin naka?" Aliyu ya tambaya yana kallonsa. Juyowa ya yi ya kalle shi da niyyar bashi amsa, sai maganar ta tsaya. Ganin abin da bai taɓa gani ba tun bayan girman su shi ya gani a tare da shi. Kayan da yake jikin Asad irinsa Aliyu ya saka, hatta hular kansu ma iri ɗaya ce, kamar su ta fito sak, babu wanda zai bambance wannan ne Aliyu ko kuma wannan ne Asad. "Lafiya alhamdulillah," ya furta a taƙaice, bai kuma kallonsa ba. Aliyu bai damu ba, bai kuma kallonsa ba shi ma, ya fita daga ɗakin. Sosai Asad yake cikin mamakin canjawar da Aliyu yayi ya koma sak irinsa, hatta yanda yake magana shi ma ya mayar masa tasa hakan, babu yanda zaka ce ba shi ba ne. Idan ka ga Aliyu a canjin da ya samu, abin yana ɗaure masa kai. Waya da ki ɗin mota ya ɗauka, duk da baya jin ƙarfi a jikinsa ga jiri da yake ji, amma baya son zaman gidan, ya fito falo. Babu kowa a falon, haka ya wuce ya fita zuwa harabar apartment ɗinsu. A sannu yake takawa saboda yanda kan ke masa ciwo, cikin nutsuwa yake giftawa, kamshi yana tashi. Ganin yanda ake gaishe shi jiki yana rawa, ya fahimci ɗauka ake Aliyu ne, don shi ya fara fitowa. Sun gane kayan jikinsa, hakan ya sa shi fita daga gidan da sassarfa. "Khalil, Khalil, baka ji ina yi maka magana ba ne?" Umma ta faɗa daga ɗaki tana fitowa, amma babu Khalil babu dalilinsa. Lallai ma yaron nan, na ce ya jira ni zan aike shi shine ya fice. Rauda da take zaune ta ce, "Yammar ta yi ai ya tafi ƙwallo. Yau da garin yake a rufe babu rana." Ta faɗa tana ci gaba da karanta azkar ɗinta. "Ina Khairi?" "Ta tafi raka yayi Ummi bakin titi." "Rama kuma ba sa nan ko?" "Duka sun fita." Rauda ta sake bata amsa tana kallonta. Umma ta yi kwafa tana girgiza kai. Rauda ta ce, "A kira miki shine?"
Umma ta ce, "Ƙyale ni, bari na fita da kaina na kira shi." Da sauri ta ajiye littafin hannunta ta miƙe ta ce, "Haba Umma, ba na son kina fita irin haka wallahi. Bara na kira miki shi da kaina." Umma ta ce, "Idan yayi nisa ki ƙyale shi, kar ki yi nisa ke ma." Da to ta amsa mata, ta saka hijabi ta fita tana ɗora sandunanta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.